Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina mai matuƙar farin ciki da Allah Maɗaukakin Sarki ya gwada mini na tsayu a wannan gurin domin gabatar da wannan takaitacciyar lecture a wannan makarantar ta School of Nursing. Cikin babban birnin Sokoto. Lecture za ta kasance ne kan azumin Ramadan, azumin da muke fuskanta a ainihin 'yan kwanaki kalilan masu zuwa. Da fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya albarka da alkhairi a cikin wannan haɗuwar tamu, ya sanya mu cikin waɗanda za su ribautu da wannan watan na Ramadan wanda zai kama a ainihin 'yan kwanakin nan. Idan muka ce asiyam ko kuma saum, kalma ce ta Larabci wadda a larabci take nufin al-imsak, wato kamewa, wanda ya daina zance ko wanda ya daina cin abinci ko wanda ya daina tafiya ko wanda ya daina shan abin sha ko wanda ya daina wani aiki. A ainihin tsabar Larabci yana yin azumi ne. A haka ne Allah ainihin littafin shi mafi tsarki, Maryam mahaifiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, lokacin da ta haife shi tana jin tsoron ta fuskanci al'ummarta da ɗa alhalin kasancewar bata da miji. Sai ainihin Allah Maɗaukakin Sarki ya buɗe bakin ɗanɗan, wato Annabi Isa alaihi salatu wassalam, yake lallashinta kuma yake faɗa mata, idan ma wani daga cikin mutane ya ganta ya tambaye ta, ina kika samu ɗa ya ke Maryam, to ta faɗa mishi inni nazartu lirrahmani sauma, cewa na ɗaukar wa Allah alwashi yin azumi, na ɗaukar wa mai rahama yin azumi, na ɗaukar mishi alkawali. Menene azumin nata? Falan ukallimal yawma insiya, shine ba zan yi wa wani ɗan adam magana ba, ba zan yi wa wani mutum magana ba. Ashe kun ga azuminta shine kamewa daga yin magana. Wannan azumi ne na luga. Idan muka koma ga ainihin ma'ana ta shari'a, za mu samu azumi da ma'anar kamewa daga abubuwan da shari'a ta lissafa a matsayin abubuwan da suke karya azumi, tun daga huduwa alfijiri har zuwa faɗuwar rana da niyyar bauta ma Allah. Wannan shine ma'anar azumi ko kuma asawm a ainihin harshe na shari'a. Wato huwa ta'abbudu lillahi subhanahu wa ta'ala bil imsaki anil muftirat min tulu'il fajri ila gurubi shamsi. Bautawa Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar kamewa daga dukkanin abin da shari'a ta lissafa cewa yana karya azumi, tun daga huduwar alfijiri har zuwa faduwar rana. Akwai abubuwan da shari'a Ta lissafa matsayin abubuwan da suke karya azumi. Waɗannan abubuwan kuma su ne cin abinci ba tare da mantuwa ba, cin abinci da gangan daga huduwar alfijiri zuwa faɗuwar rana, domin cin abinci bisa mantuwa bai karya azumi. An fahimci wannan? Na biyu shine yin jima'i, shi ma yana karya azumi. Idan na ce cin abinci, a lura ci ko sha duka yana ƙarƙashin wannan. Ka ci abinci ko kuma ka sha abin sha, duka yana ƙarƙashin wannan, cewa suna karya azumi. Sai kuma shan abin sha, sai kuma yin jima'i. Yin jima'i yana karya azumi. Waɗannan su ne abubuwan da shari'a ta lissafa cewa suna karya azumi, kuma su ake kira muftirat. To kamewa daga gare su min tulu'il fajri ila gurubi shams, wannan shi ake kira azumi bi niyyati ta'abbud. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Wannan azumi, ‘yan uwa musulmi, yana da falaloli kuma yana da darajoji masu yawa, waɗanda a lokacin huɗuba ta wannan juma'ar da ta gabata na ambaci da yawa daga cikinsu. Haka ma a wata lecture da na gabatar a cikin City Campus nan jami'a temporary site, na ambaci waɗannan falalolin, waɗanda na tabbatar da cewa malamai da dama sun karantar da musu, waɗanda babu buƙatar a tsawaitar da bayani dangane da su saboda ƙarancin lokacin da muke da shi. Amma dai yana daga cikin falalolin azumi, musamman na Ramadan, kasancewar wanda ya azumci Ramadana yana mai gaskata Ramadana cewa Allah ya fallanta shi, sa'an nan yana mai neman ladar azumin a gurin Allah, ba yana yi don wani ya saka mishi daga cikin ‘yan adam ko kuma halittun Allah ba, to an gafarta mishi dukkanin abin da ya gabata na zunubi shi. Ashe azumin Ramadan yana sabbabar da gafara zuwa ga mutane. Bugu da ƙari, tun daga shigowar watan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari shaiɗanun aljanu ga baki ɗaya an ɗaure su, an ɗaura Iblis da zuriyar shi ga baki ɗaya, waɗanda su suke haddasar da ɓarna a cikin mutane, har sai watan ya ƙare ga baki ɗaya. Bugu da ƙari, an rufe ƙofofin wuta, an buɗe ƙofofin aljanna. Kun ga rahamar Allah tana yawaituwa kenan a cikin Ramadan, azabar Allah kuma tana karantuwa a cikin Ramadan. Dan shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa amin, amin, amin. Aka tambaye shi menene yake ce ma amin, ya ce mala'ika Jibril ne ke roƙon Allah wasu abubuwa, ni kuma yana cewa amin. Daga cikinsu akwai wanda duk Ramadana ya kama har ya ƙare ba a gafarta mishi ba, Allah ka nisantar da shi daga rahamarka. Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa amin. Mala'ika Jibril mai addu'a, shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam mai cewa Allahumma ajib. Wannan addu'ar mun kusan ba ƙaramar addu'a ba ce a gurin Allah. To mu dubi irin yawan gafarar da ke cikin watan Ramadana, wanda har Annabi ke ganin akwai girman taɓewa da girman hasara ga mutumin da ya bari Ramadana ya kama har ya ƙare bai aikata aikin da Allah Maɗaukakin sarki ke gafarta mishi ba. Bugu da ƙari, ga kasancewa Alƙur'ani an saukar da shi cikin watan Ramadan a wani dare da ake kira Lailatul Qadri. Idan ma muka ɗauki Mu'jam al-Awsat na Imam Tabarani, muka ɗauki littafin Sahihul Jami', za mu sami Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba mu labari. Ya ce Suhufu Ibrahim an saukar da shi a 1 ga watan Ramadan. Haka ma littafin Attaura an saukar da shi 6 ga watan Ramadan. Littafin Injil an saukar da shi 13 ga watan Ramadan. Shi kuma Alƙur'ani, Annabi ya ce an saukar da shi 24 Da suka shuɗe cikin Ramadan, waton daren 25 kenan. Ashe manya-manyan littattafai da aka saukar a sama ba ƙur'ani kurun ba, dukkaninsu an saukar da su ne a cikin watan Ramadan. Keɓance watan Ramadan da falalar saukar da waɗannan littattafan, ‘yan uwa musulmi, hakika ba ƙaramar manuniya ba ce cewa wannan wata ne wanda yake tattare da ɗimbin albarka da alkhairi. Don haka sai mu miƙe mu yawaita ibada a ciki, mu yawaita ayyukan alkhairi a ciki. Don shi ne Imamul Muhaddisi na Abu Abdullahi, wato Imamul Bukhari, ya ruwaito hadisi a littafin shi na Sahih: Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ajwadan nasi, annabi ya kasance mafi kyautar alkhairi bisa ga sauran mutane. Wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadan, ko mafi alkhairi, mafi kyautar lokacin da annabi ya kasance shine watan Ramadan. Ya san irin albarka da alkhairin da ke cikin Ramadan, don shi ne ya fi yawaita alkhairi da ayyuka na kirki a cikin Ramadan. Duk da kasancewar ko ba a watan Ramadan ba, annabi sallallahu alaihi wasallam rayuwar shi baki ɗaya aiki alkhairi ce. To amma domin ya sunnanta muna, ya karantar da mu, sai ya kasance ya fi yawaita karatun Alkur'ani, ya fi yawaita kyauta, ya fi yawaita salloli, ya fi yawaita ayyuka na alkhairi a cikin watan Ramadan bisa ga wani wata wanda ba shi ba. Ka duk da mala'ika Jibril ya fi sauka ga annabi sallallahu alaihi wasallam domin yin darasin Alkur'ani mai girma a cikin watan Ramadan. Uwa musulmi, wannan yana karantar da mu irin albarka da alkhairi da ke cikin watan Ramadan, wanda labudda mai son ya kasance ɗan albarka ko dattijon albarka ko mutumin albarka, to ya riƙe wanga watan na Ramadan ya yi ta aikata ayyukan ibada a ciki. Ga daren Lailatul Qadri wanda yana cikin 10 na ƙarshe, sakamakon haka annabi yake ƙara tsuke ɗamara a cikin 10 na ƙarshe ɗin. Dukkanin ayyukan alkhairin da yake aikatawa, idan goman ƙarshe suka shigo, yakan tsuke ɗamarar shi, ya miƙe ba dare ba rana wajen ganin cewa ya yawaita bautar Allah a cikin 10 na ƙarshe ɗin. Wannan ya kasance kuma sunna gare mu. Uwa musulmi, sai mu kiyaye wannan. A daren Lailatul Qadri ne fa Allah Maɗaukakin Sarki yake bajet na al'amura. Za ka kasance cikin multimillionaires na shekara mai zuwa, to a cikin daren Lailatul Qadri ne ake rubutawa. A rubuta wane ɗan gidan wane, ɗalibin School of Nursing, zai kammala makaranta a wannan shekaran, ya samu aiki a wuri kaza, ya samu kuɗaɗe, ya yi aure, ya yi menene, ya yi menene, duka a cikin wannan daren ne ake rubutawa. Idan baka miƙe ka bauta ma Allah ba, sai a rubuta wani sai a jarabawan ƙarshe sai ya samu matsala, bai kammala ba, baɗi ya sake samun matsala, ƙarshen ta karatun ya buwaye shi, al'amuran duniya su cakuɗe mishi, su rikice mishi, su yamutse mishi, duniyan ta tafi gare shi, ya kasance cikin masu hasara. Don haka ka kasance cikin masu roƙon Allah, cikin masu neman gafara Allah, cikin masu ƙoƙarin bauta ma Allah a cikin wannan daren na Lailatul Qadri. Ya za a yi ka samu irin wannan? Babu shakka sai ka miƙe a cikin goman ƙarshe, ka yawaita ibadar Allah, ka yawaita ayyuka na alkhairi. Mu duba annabi, ko ba cikin watan Ramadana ba sallah fa yake yi. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqumu min al-layli hatta tatafattara qadamahu. Annabi sallah yake yi cikin dare har sai kafafuwan shi sun tsatsage. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqumu min al-layli hatta tarima qadamahu. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqumu min al-layli hatta nafaqat qadamahu. Wallahi sallah annabi yake yi kowane lokaci cikin dare. To idan watan Ramadana ya kama ma, sai ya ƙara tsuke ɗamara, Sa'annan idan 10 na ƙarshe suka kama, sai ya ƙara tsuke ɗamara. Don haka ‘yan uwa musulmi, sai mu kiyaye da wannan. Babu wadataccen lokacin da za a shimfiɗa falaloli na wannan watan na Ramadan. Bugu da ƙari, ‘yan uwa musulmi, azumi ba ƙaramin abu ba ne, ba sai an je lahira kurum za ka samu fa'ida da take cikin azumi ba. Wallahi tun a nan duniya za ka fara ganin yawan fa'idodi da suke cikin azumi. Da yake ana ina cikin School of Nursing, makarantar da ta shafi harkar lafiya, na san da cewa akwai ɗalibai masana a wannan ɓangaren da dama a wannan gurin. Likitoci na zamani a ƙasar United States of America, ƙasar da ake da tabbacin cewa ta fi kowace ƙasa ƙiyayya da addinin Musulunci, da ƙasar Germany, ƙasar da aka haifar da wani takadari daga cikin takadaran duniya wanda ake kira Adolf Hitler, kuma ƙasar da har yau ake ƙoƙarin faɗa da addinin Allah a cikinta. Likitoci a waɗannan ƙasashen sun tabbatar da cewa babu shakka azumi wannan da ɗan adam ke yi yana ƙara mishi lafiya ga jikin shi, matuƙan ƙarin lafiya. Har suka ce yana da kyawu ya kasance a kowane sati mutum ya riƙa yin azumi sau biyu. Kun ji fa, azumin Litinin da azumin Alhamis yana batun fitowa ga bakin arna. Latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu Yahuda wallazina ashraku. Yahudawan duniya ne fa suke faɗin yana da kyau sati mutum ya riƙa yin azumi sau biyu. Suka ce sun gwada wannan ga dabbobi, mun san ɓera ko? Rat. Sun gwada ga ɓera, da yake su ba musulmi ba ne ko ba su taɓa shaƙar ƙamshin imani ba. Suka ce da suka gwada ga ɓera, sai suka ga cewa ɓeran da ya kamata a ce ya yi shekara guda ya mutu, sai ya shekara guda da wata 6 sa'an nan ya mutu. Wato azumi yana ƙara tsawon rai kenan. Suka ce kai, idan ɗan adam ya lizimci yin azumi ya wuce sau biyu ga sati ɗin ma, ya kasance yana yawaita azumi, kuma a shekara ya samu wani lokaci wanda ya keɓe yana azumi a cikin shi, suka ce wallahi ɗan adam na iya share shekara 600 bai mutu ba. Wannan bincike ne a ƙasar United States of America da kuma ƙasar Germany. Bugu da ƙari, akwai wani Farfesa wanda ake kira Professor Mark Mattson, babban likita ne, ƙwararre ne wanda ake bugun gaba da shi, ɗan ƙasar America ne. Kun ga ba ɗan Najeriya ba ne, ba ɗan Saudiya ba ne, ba ɗan ƙasashen da yake akwai musulunci sosai ba ne ko? Ya tashi a ƙasa inda musulunci sai ka lalaba ka lalaba sa'an nan kake jin shi, ƙasar da ma ake ganin alamomin musulunci sun ƙarantu ƙwarai a ciki. To wannan profeso abin da yake faɗi, ya ce akwai wani ciwon ƙwaƙwalwa wanda likitocin duniya sun yi biɗar maganin da za su yi sun kasa. Ya ce babu abin da ke maganin wannan ciwon na ƙwaƙwalwa face azumi. Ya ce ya dace da bincike da wani Farfesa ya yi shi ma a 1995, har ya rubuta wani littafi wanda wannan littafin shine best selling medical book a ainihin shekara ta 1995. Yake cewa wani ciwo na ƙwaƙwalwa ya bayyana, mutum yakan faɗi yana shure-shure, mutum yakan faɗi yana surutai, ba a san abin da yake faɗi ba. Likitoci ba su da maganin wannan. Kada ka dogara ga likitoci, ka je ka nemi maganin gargajiya, waɗannan magungunan su ne suka fi. To sai wannan profesan ya ce wallahi azumi shine babban magani ga irin waɗannan rashin lafiyoyin. Aka samu mara lafiya a United States suka ɗauki azumi, waɗanda suke suna da irin waɗannan rashin lafiyoyin suka warke.
Uwa musulmi, ba komai ba ne face ciwon bugun aljannu. Idan Ramadana ya kama kuma an ɗaura aljannun ko? Idan ka ɗauki azumi kuma ba mamaki Iblis da ‘yan uwan Iblis sai su tuna da Ramadana sai su gudu, sai ka samu lafiya. Don haka ga professors a ƙasashen Turai waɗanda ba su taɓa shaƙen ƙamshin musulunci ba suna cewa azumi yana magani. Wannan professor ne na neuroscience, shi ne fa yake magana akan haka. Bugu da ƙari, ‘yan uwa musulmi, akwai wani nutritionalist wanda yake ɗan ƙasar United States ne, Hungarian born American, Hungarian born American, wanda ya amshi kyaututtuka da dama kan wannan ɓangaren. Ya ce babu shakka ko babu shakka waɗanda ba su yin azumi suka rayu cikin rayuwarsu ba su azumi a koyaushe, ya ce they are killing themselves slowly. Ya ce wallahi kashe kansu ne suke yi. Dole ne ka riƙa azumi idan kana son ka samu cikakkiyar lafiya. Har ma yake ba da misalai, ya ce uwayen likitocin duniya ga baki ɗaya, ko kai awwa inda likita kake, to ga iyayenka guda uku, fathers of modern medicine. Akwai wanda suke kira Hippocrates, akwai Galen, akwai Paracelsus. Ya ce dukkanin waɗannan sun tabbatar da cewa yana daga cikin hanyoyin da suka ɗauka na samun lafiyar kansu da kuma lafiyar iyalinsu yawaita yin azumi a kowane lokaci. To a haka sai kuma mutanen ƙasar United States sai suka yin wani azumi. Wasu sai ka yi azumin cin carbohydrate amma kana cin protein. Sai ka yi tsere azumin yin kaza, baka cin kaza, kana shan ruwa amma baka kaza. Sai wani farfesa kuma miƙe ya ce ai idan dai ka ce za ka yi azumi wanda zai ƙara maka lafiya, wanda zai ƙara maka kwanciyar hankali, ya ce to dole na sai ka daina cin komai. Sai suka ɗibi yin azumi kuma na 24 hours. Ya ce kuma 24 hours sun yawa. Aƙalla da ga yini ka ɗibi wasu hours masu tsawo waɗanda baka cin abinci ciki, sa'an nan sai ka ɗauki wasu hours ka ci abinci ka ƙoshi bakin iyakacin gwargwado. Azumi dai irin azumi wanda musulmi suke yi. A ƙarƙashin haka ne bincike-binciken da suka yi suka riƙa gano musu cewa azumi yana maganin hypertension, wannan azumi yana rage cholesterol wanda yake cikin jini, azumi kuma yana sa gastrointestinal tract ya samu hutu. Hanji suna wahala ba dare ba rana, kullum ci kake yi. Da safe ka ci waina, a jima kaɗan ka ci rogo, a jima kaɗan ka ci alala, a jima kaɗan ƙwai da ƙwai, menene menene menene, suna buƙatan su huta. To idan ka ɗauki azumi za su huta. Akwai wani percentage na energy da ke ga jiki, duka ana divert wannan energy ne zuwa ga gastrointestinal tract domin ya riƙa aikin shi dare da rana. To idan kana azumi, wannan energy za a yi diverting ne zuwa ga immunity naka, sai ka ƙara samun immunity, kai ƙara samun ƙarfi. Don haka suka ce azumi yana ƙara body immune, banda su hanjin sun futa. Bugu da ƙari, yana sa a ɗibi wani source of energy wanda ba carbohydrate ba. Kitse idan yana taruwa yana da illa ga jiki sosai. Akwai kuma kitse wanda yake cikin jini, shi ma yana da illa sosai. To sai a tato wannan kitsen, wannan lipid, a yi amfani da shi as an energy source, a process called gluconeogenesis, breakdown of lipids into what? Into energy ko kuma into glucose or whatever. Duk dai abin da za a mayar da shi, a ɗibi energy from non-carbohydrate source, wanda wannan yana taimaka ma jiki matukan gaske.
To mai azumi yana samu ana wannan gluconeogenesis cikin jikin shi, inda yake yana taimaka mishi ga lafiyar shi. Ana rage mishi low density lipid, high density lipid da kuma triglycerides da makamantansu, duka ana rage mishi cikin jini. Don haka wannan na karantar da cewa azumi na da matuƙar amfani ga cikin ɗan adam. Bugu da ƙari, azumi kuma yana rage blood sugar level, wanda yake yana taimaka ma masu diabetes matuƙa. Yana maganin diabetes, yana rage diabetes. Wannan azumin da muke gani yana rage blood sugar level, wanda yake yana taimaka ma masu diabetes. Ga dai rashin lafiyoyi daban-daban waɗanda azumi yake taimakawa a kansu. Wannan yasa wallahi a ƙasar Turai akwai mutanen da ba su taɓa dibi alƙibla ba, ba su taɓa aza goshi ga ƙasa suka yi ma Allah sallah ba, amma kuma ga su yau suna azumi. Sai su yi ne tun da lokacin sahur babu cin abinci har sai rana ta faɗi. Sai dai su ba azumin da muke yi ba ne suke yi ko, saboda yana cikin ta'arifi na azumi bi niyyati ta'abbud, da niyyar bauta ma Allah. Kaga duka amfanin da za a samu na duniya ba mamaki Allah na iya ba su, amma kuma amfani na lahira, lada wadda ake samu, su kan ba za su same ta ba. Haka ne kamar sallah wannan da muke yi, wadda ba su sallah kowa ya sani, ba su yadda da Allah ba, ba su yadda da in an mutu ana tayar da mutum ba. Sun ɗauka kawai da ka mutu daga duniya sai Kaduna. Sai gashi bincike ya nuna, saboda amfani da electromagnetic waves da muke yi, muna amfani da wayoyi, muna amfani da remote controls, muna amfani da menene, muna cikin duniya wadda take cike da electromagnetic waves. To dole ne a kowane yini mutum ya aza goshin shi aƙalla lokuta 5 ga yini ga ƙasa, domin ƙasa tana da wani magnet wanda yake absorb waɗannan radiations ɗin, waɗannan waves ɗin daga cikin kan mutum. To dole ne mutum ya aza kanshi. Don haka idan gari ya waye kawai sai kaga ya tashi yana shewa, sai ya aza kai ga ƙasa ya ɗauke. In an jima kuma zuwa lokaci azhar ya sake aza kan shi ga ƙasa ya ɗauke. La'asar ya sake azawa, magariba ya yi, isha'i ya yi. Kai ko musulmi ka sa abin da kake yi ko? Sannu sannu suna nan suna bincike, binciken nasu na mayar da su zuwa ga abubuwan nan da suka daɗe su nema musulmi dariya a kansu. Don haka yan uwa musulmi, babu shakka azumi yana da falaloli falaloli masu yawa. To kamar yadda na yi bayani a lecture da ta gabata, yan uwa musulmi, azumi ya kasu zuwa kashi biyu. Akwai azumi na wajibi, akwai kuma azumi na taɗawu'i. Azumin wajibi ya kasu kashi uku. Azumin taɗawu'i wasu malamai sun kasa tara, wasu kuma sun kasa 11. To ba azumin taɗawu'i ne abin da muke nufi ba, azumin wajibi ne. Azumin wajibi ya kasu kashi uku. Kashi na farko shine wajibi wanda wajabci ne ya rataya ga lokaci. Wato idan wani lokaci ya zo, wannan lokacin wajibi ne kowane musulmi ya azumi a ciki. Wannan ko ba wani azumi ba ne face azumin Ramadan. Wajibi ne wanda wajabci ne ke kasancewa a wata na tara cikin kalandar musulunci, wato watan Ramadan. An fahimci wannan? Na biyu kuma akwai wanda wajabci ne ya rataya ga bawa, bawa shi ya ɗora ma kan shi wannan azumin, sai azumin ya zama mishi wajibi. Shine azumin taɗawu'i ko shine azumin abin nan, azumin alwashi, wanda bawa ke ɗauka alƙawali: ya Allah, na ɗaukan maka alƙawali idan dai na ci jarabawa zai maka azumi kaza, ko idan abu kaza ya faru, ko idan ka biya mini buƙata kaza zan yi azumi kaza. An fahimci wannan? Wanda na ba da misalin wani baka ne ko a lecture mu ta City Campus, wanda ya ma Allah alwashin cewa ya Allah, shekara ta 15 da aure ban samu ɗa ba, mata ta bata taɓa koda ɓarin wata ba, Bata taɓa koda kuran wata ba, batan wata ba. Don haka ya Allah ka bani ɗa, idan ka bani ɗa zai maka azumi 10. Watan nan ku sai Allah ya sa matan ta samu ciki, ta haifi ɗa kuma namiji, abin da yake nema ɗin. Aka yi suna aka kammala, ya fara azumi ya kai 7, sai Allah maɗaukin sarki ya sa ɗan ya rasu. Sai aka kama shi labari, ai ɗa ya rasu. Ya ce ya rasu, ya ce yau azumi nawa ne? Ya ce 7. Ya ce to yasin kuwa ba zan cika su ba. Ya ce su ma waɗannan bakwan yasin sai na cire su a Ramadana. To wannan shine azumin alwashi, sai dai kai kada kai irin na baka ne. An fahimci wannan? Idan dai buƙata ta biya, to wajibi ne ka azumci wannan azumin da ka yi alwashi shi. Na uku kuma shine azumi na wajibi wanda wajabci ne ya rataye ga wani dalili. Yana yiwa kafara ce shine dalilin wajabci azumin, wanda ya jima'i a lokacin Ramadana da rana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wajabta mishi yin kafara ko azumi 60 jere da juna. To kun ga waɗannan azumman 60 wajibi ne gare shi. Wajabcin ya kasance ne saboda wani dalili, saboda wani sababi. Sababin kuma shine wannan jima'in da ya yi a lokacin Ramadana, lokacin yini. An fahimci wannan? Ko kuma azumin ranko, matafiyi ya yi tafiya ya aji azumi, zai ranka a bayan sallah, rankon kuma wajibi ne gare shi. Ko mace wadda take al'ada ta aji azumi, za ta ranka wannan azumin a bayan sallah, dole ne sai ta ranka shi ko? Ko kuma mara lafiya ya aji azumi a cikin Ramadana ya samu sauƙi a bayan sallah, dole ne ya ranka shi. To waɗannan su ne azumma na wajibi. An fahimci wannan? Waɗannan su ne azumma na wajibi. To dukkanin waɗannan uku wanda za mu tattauna a kan shi shine azumin Ramadan. Azumin Ramadan, ‘yan uwa musulmi, azumi ne da ake yi ga ainihin wata na tara a cikin kalandar musulunci, watan da ake kira Ramadan, wanda yake tsakanin watan Sha'aban da kuma watan Shawwal. Idan watan Sha'aban ya cika kwanaki 29, sunna ta karantar da mu cewa za mu yi dubin wata. Idan muka yi dubin wata muka ganshi, kashe gari 1 ga Ramadan, dukkanin musulmi wanda ya cika sharuɗan yin azumin Ramadan zai wayi gari yana azumi. Idan ko ba a ga watan ba, to kashe gari zai kasance 30 ga watan Sha'aban. Ba sai an yi dubin wata ba, ba za a yi 31 ba, saboda wata wannan lunar month bai kwana 31. Ga Gregorian calendar nan ne aka samu kwana 31. January, March, December, menene suke kwana 31 ko? A shari'ar musulunci wata da ya cika 30 ya cika. Gobe ko an ga wata ko ba a gan shi ba, ko an duba ko ba a duba ba, 1 ga wata. An fahimci wannan? Malamai suka ce, shin da me watan Ramadana ke kamawa? Suka ba kansu amsa cewa watan Ramadana na kamawa ne ga abu biyu: ganin jinjirin wata ko kuma cikar watan Sha'aban kwana 30. Ya ake ganin jinjirin watan? Babu shakka, ‘yan uwa musulmi, ana dubin watan ne a 29 ga watan Sha'aban. Idan aka samu shaidu sun ga watan, to wajibi ne ga dukkanin musulmi su ɗauki azumi. Malamai suka yi saɓani ga yawan shaidar. Ɓangaren malamai suka ce idan mutum ɗaya ga watan Ramadana wajibi ne a ɗauki azumi. Amma watan Shawwal kuma sai mutum biyu sun gani sa'an ake aji azumi. Suna masu amfani da hadisin Abdullahi bin Umar, Allah maɗaukakin sarki ya kara mishi yadda, wanda Abdullahi bin Umar ke cewa tara annasul hilala fa akhbartu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam anni ra'aituhu.
Mutane su yi dubin wata, na ba manzon Allah labarin na gan shi. Fasama, labarin da na bayar sai annabi ya azumi, wa amaran nasa bi siyamihi, kuma ya hori mutane da su yi azumi. Wannan yana karantar da cewa kenan mutum guda yana iya ba da labarin ya ga wata ɗauki azumi. Sabili da haka ɓangaren malamai suka ce mutum ɗaya ya isa ya kasance shaidu na Ramadan. Ɓangaren malamai suka ce a'a, wannan bai tabbatu ba. Akwai hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan shaidu biyu suka ga wata ku ɗauki azumi, idan shaidu biyu kuma mutum biyu suka ga wata ku aji azumi. Hadisi ne wanda Imamu Ahmad as-Sabiru tatal mihna ya zo da shi a littafin shi na al-Musnad, kuma hadisi ne ingantacce. Imamu Ahmad a tashi ruwan ya ƙara da cewa shaidu biyu musulmi idan suka ga wata to ku ɗauki azumi, idan suka ga wata ku aji azumi. Ƙarƙashin wannan hadisin ɓangaren malamai suka ce sai shaidun sun kai biyu dole. Suka ce hadisin nan Umar bai karantar da cewa mutum guda ya wadatar, saboda ga abin da annabi ya faɗa muna, idan shaidu biyu suka gani ku ɗauka, idan shaidu biyu suka gani ku aje. Wancan hadisin na Abdullahi da Umar ya ce ɗan Umar ya ba da labari, alhalin kasancewar ko ba shi ne ya dubin watan ba, bai kore ka yiwuwar wani ya ba annabi labari. An fahimci wannan? Bai kore yiwuwar cewa wani ya zo ya ba annabi labari, annabi ya ce ɗaya, Abdullahi ɗan Umar ya zo ba shi labari ya ce biyu, sai ce to aje a yi azumi. Tunda a cikin hadisin ba a nuna cewa ɗan Umar ɗaya ya ba da labari ba, babu wanda ya ba da labari. Don haka akwai ihtimala ciki, sai a aje wancan, sai a ɗauki horon da annabi ya yi. Idan biyu suka ga wata musulmi ku ɗauki azumi, idan biyu suka ga wata kuma ku aje azumi. An fahimci wannan? An samu dai maganganun malamai daban-daban dangane da adadin mutanen da suke iya ganin wata. To sai dai kuma akwai waɗanda suke mafi ɓacewa daga cikin mutane, waɗanda suke cewa mu ba za mu ɗauki azumi ba sai mun gan shi fili da fili, kowa ya je ma kanshi nashi dubi. Idan ka tambaye su don me kuka ɗauki wannan mazhabar taku, sai su ce to ai Allah Maɗaukakin sarki cewa yi faman shahida minkum shahara falyasum, wanda ya ga wata cikin ku ya azumce shi. Sai muka mayar musu da amsa muka ce Allah bai faɗi haka ba, fassarar da kuka yi Allah bai faɗi ta ba. Allah ya ce faman shahida minkum shahara falyasum, ya amfani da shahida, ya amfani da minkum, ya amfani da ashahara, sannan sai ce falyasum ko? To sai a fassara wannan ayar tiryan tiryan larabcinta ɗaya bayan ɗaya, gabanin a koma tafsirin Alkur'ani da sunna, a tsaya a fassara larabci shi kaɗai ya isa ya mayar da raddi gare ku. To Allah ya ce shahida, faman shahida, wanda ya shaidi wata cikin ku. Menene shaidu? Shaidu yana nufin gani sai abin da ka gani da ido dole, ko kuma kana iya shaidawa da abin da baka gani da ido ba. To idan dai ka ce sai abin da ka gani da ido shine za ka shaida da shi, to sai mu tambaye ka, a tashhadu Allah ilaha illallah? Idan ka ce na'am ka shaida, sai mu ce kaga Allah. Domin ko Annabi Muhammad da aka tambaye shi, ya Rasulullahi hal ra'aita rabbaka, kaga Ubangijinka? Yace nurun anna arahu, ya ce ai haske ne ke gurin, ya za a yi in gane shi? Lokacin da aka yi mi'raji da shi ya je saman sama ta bakwai, haske ya gani. Idanuwan ɗan adam a wannan rayuwar ta duniya ba su iya ganin Allah, la tudrikuhul absar, idanuwa ba su iya riskar Ubangiji. Don haka annabi ya ce nurun anna arahu, ai haske ne ke gurin, ya za a yi in gane shi? Duk da annabi bai ga Allah ba, duk da yake wasu malamai tun daga sahabbai suna ganin cewa annabi ya ga Allah, har Hassan al-Basri ma rantsuwa yake da Allah na cewa annabi ya ga Allah.
To amma shi dai Annabi da kan shi, hadisin Ummul Mu'minin Aisha, hadisin Abu Huraira da hadisin Abu Zarrin Al-Ghifari, Annabi ya tabbatar da cewa shi dai shi da kai ne bai ga Allah ba. To sai mu tambaye ka, kai in ka shaida babu macancancin bauta da gaskiya sai Allah, ka ga Allah? Sannan sai mu tambaye ka, kai da ke rayuwa a wannan duniyar yau, a tashhadu anna Muhammadar Rasulullah? In ka ce na'am, mu ce ka gan shi? To ya aka yi kai shaida da abin da baka gani ba? Yanda ka yi wannan shaidar, to kai shaida ga wata kuda baka gan shi da ido ba. Na biyu kuma sai aka ce ashahara. Ashahara maf'ulun bihi ne ko? To idan muka ɗauki kalmar shahar, shin menene ma'anarta a zamfareren Larabci? Shahar na nufin wata da muke kallo sama? To sai muka diba diwanin Larabci muka tattara, Larabawa sukan yi ma abu ɗai suna ɗai ɗai suna 10. Giwa tana da suna 221 a Larabci. Suna ɗaiɗai har suna 221 ke ga giwa a Larabci. To wata suna nawa ke gare shi a Larabci? Wata na da suna ɗaiɗai har suna 17. Cikin sunayen nan 17 gabaki ɗaya babu inda Balarabe ya taɓa dibin wata ya kira shi da suna a shahar. Sai dai ya nuna ce alhilalu, sai dai ya nuna ya ce alkamaru, sai dai ya nuna ya ce albadru, sai dai ya nuna ya ce albadiru, sai dai ya nuna ya ce albadiru. Haka ya yi mishi sunaye har 17, amma babu a shaharu a ciki. Idan aka ce a shaharu ba moon ake nufi ba, wannan watan da ake kallo sama, kwanakin wata ake nufi. Month, kwanakin nan idan Janwari ne shi ma shaharu yake, duk da yake ba wata ne wanda ake kallo sama ba, shahar ne, kwanaki ne, kwana 31 ko? Month, ina fatar nan duka 'yan boko ne sun san bambanci tsakanin month da kuma moon. Moon watan da ke sama, month kwanaki na wata. To a shahar yana nufin month. Akwai wanda ya taba ganin kwanaki? An fahimci wannan? Don shi ne hadisin Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ash-shahru 29 yawma, wata kwanaki 29 ne. Me yasa bai ce alqamaru 29 yawman ba? Saboda ya san kamar wata wancan da ake kallo sama, shi kuma shahar kwanakin su ake kira ash-shahr. Annabi yayi wannan fassara, shi aka saukan mu Alqur'ani. Balarabe ne na ciki da waje, tun daga kakan kaka Annabi Ismail, wanda shi ya fara furuci da harshen Larabci mai fasaha. Kuma shi Allah Maɗaukakin sarki ya yi magana da shi ba tare da tahinta ba. Shi ya fassara cewa wannan ashahar ba yana nufin kwana, ba yana nufin wata da ake kallo sama ba. Don haka a cikin Alkur'ani babu maganar wata gabaki ɗaya. Abinda aka ce, wanda kwanakin na watan suka zo alhali yana halarce, yana nan da ran shi bai mutu ba, to fali ya sunhu, ya azumci waɗannan kwanakin na watan. Ya kwanakin na watan ke shigowa? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara ya ce sumu li ru'yatihi waftiru li ru'yatihi fa in gumma alaikum faqdiru lahu 30. Ku ɗauki azumi idan kun ga wata, haka ma ku aje azumi idan kun ga wata. Idan an yi muku giragizai sun rufe sama, to ku ƙaddarta kwanakin na wata kwanaki ɗaiɗaiɗai har kwanaki 30. Don haka sai a yi ƙoƙari a kiyaye. Na biyu cikin matsalan ganin wata, ‘yan uwa musulmi, ba a amfani da wani ilimi na taurari lokacin dibin wata. Ba a amfani da ilimin taurari lokacin dibin wata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu haka, ya ce inna ummatun ummiya la naktubu wa la nahsub. Mu fa al'umma ce ummiya. Huwa allazi ba'atha fil ummiyina Rasula. To mu al'umma ce ummiya, la naktubu, ba mu rubutawa, wala nahsubu, ko ba mu hisabi, ba mu calculating cewa Rabi'u Awwal kwana kaza zai yi, Rabi'u Sani kwana kaza zai yi, Jumada Ula kwana kaza zai yi. Babu wannan lissafin kwata-kwata. Asharu hakaza wa hakaza, wata ga yanda yake, ga yanda yake. Don haka malaman musulunci suka tafi akan cewa wata fa dubi ake da ido. Mu kiyaye, lokacin Annabi fa akwai astrologers waɗanda suke suna da ilimin taurari, suna wannan lissafin, suna hisabi, amma Annabi bai yi amfani da iliminsu ba. Ba kuma shi ke nuna kafi Annabi sanin science ba. Annabi ya fi ka sanin abin da ake kira kimiyya, ya fi ka iya science, ya fi ka sanin ciki da waje na calculations da science. To amma wannan hukuncin haka Allah ya sauka mishi shi, cewa kada a yi amfani da ilimin wani science ko menene wajen dubin wata, a ɗaga kai a dubi wata sama. In an gan shi a ɗauki azumi, in ban shi ba a cika idda kwana 30. Don haka labudda da kaso da baka so baka ɗauki wannan hukuncin. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya saukan mu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malaman musulunci tun daga Abubakar As-Siddiqul Akbar, sayyidu sahaba, har zuwa ga tabi'ai, har atba'u tabi'ina, har aka kawo yau, in dai malamai ne waɗanda suke masana ƙwararri, ga baki dai sun haɗu kan cewa ba a amfani da ilimin astronomy, ba a amfani da ilimin cosmology, ba a amfani da ilimin astrology, ba a amfani da any form of calculation wajen dibin wata. Za a duba ne idan an gan shi a ɗauki azumi, idan an gan shi a aji azumi. An fahimci wannan? In kimiyyar kaka ji, Annabi ya fi ka sanin kimiyya, sai a buɗe fagen kimiyya, Annabi ya karantar da kai kimiyyar da har yau duniya ba wannan kimiyyar ba. Kimiyyar jiya da ta yau da ta gobe duka an ji ta daga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai a buɗa maka hadisai, a buɗa maka mene, ai ta buɗa maka. Kaga wanda ya lokacin Larabawa, lokaci 1400 years ago, wanda ya rayuwa wannan lokacin, kaji yanda yake fiɗan science, yake fiɗan kimiyya. Ka san da cewa Annabi ya fi ka sanin abin da ake kira kimiyya. In wannan ilimin ne, ka san da cewa Annabi ya fi ka sanin shi. Amma kuma haka shari'ar musulunci ta so, Allah ake bauta ma, haka yake so a bauta mishi. Menene hikimar yin haka shine mafi sani. Wataran za a wayi gari a gane illan da ke cikin amfani da ilimin astronomy ko kuma ilimin menene wajen dibin wata. Ba mamaki wataran za a wayi gari a ga wannan. Da fatar yan uwa musulmi an fahimta. Sai dai malaman lajina adda'ima lil buhuth wal ifta sun haɗu cewa duka wani abu da zai taimaka maka ka hangi wata kana iya amfani da shi. Ka taka saman bene domin hango wata, ba laifi. Ka taka saman dutse domin hangen wata, ba laifi. Suka ce duk da wannan na'urar ta telescope, ka aza ta ga ido wadda ke kawo nesa kusa, ko ka sa ta kuma ya ƙara ma abu girma, ka sa ka riƙa dibi, suka ce ba laifi. An fahimci wannan? To sai dai wannan kuma yana da bambanci da yin amfani da ilimin calculations, mathematics, a ce ai ana ganin wata yau ko ba a gani. Don shi ne Shaikhul Islam Ibn Taimiyyat al-Harrani, Allah Maɗaukakin sarki ya mishi rahama, yake tabbatarwa a littafin shi na Majmu'atul Fatawa cewa dukkanin malaman musulunci ga baki ɗaya sun haɗu akan cewa ba a amfani da ilimin hisabi wajen dubin wata. ‘Yan uwa musulmi, sai a yi ƙoƙari a kiyaye. Matsala ta uku ta ƙarƙashin watan wadda take kwance muna kai shine, shi idan mutanen gari kaza suka ga wata, ya lizimci dukkanin birane su ɗauki azumi ko kuma su kaɗai za su ɗaukar azumi? Ya warwarewar wannan matsalan take?
Ɓangaren malamai suka ce idan mutanen alƙarya kaza suka ga wata, azumi ya hau kansu ne su kaɗai, ko wace alƙarya ta yi amfani da nata gani. An fahimci wannan? Suka ce faɗar Annabi "Sumu li ru'yatihi waftiru li ru'yatihi", Annabi na magana ne da mutanen Madina. Ku ɗauki azumi idan kun ga wata, ku aji azumi idan kun ga wata. Sauran kuma mutanen duniya sai su yi kiyasin kansu akan mutanen Madina. Kowane gari idan sun ga wata su ɗauka, idan sun ga wata kuma su aji. An fahimci ma'anar wannan? Ɓangaren malamai suka ce a'a, lalle idan gari ɗaya suka ga wata, to ya lizimci dukkanin duniya ga baki ɗaya kowa ɗauki azumi. Suka ce faɗar Annabi "Sumu li ru'yatihi", "Sumu ayyuhan nas li ru'yatihi", annas wannan alifun da lamun lil istigraqil jinsi ko dukkanin mutane ga baki ɗaya ku ɗauki azumi idan kun ga wata. Don haka ganin wata na gari kaza ya lizimci duniya. Suka ce kuma addinin Musulunci addini ɗaya ne da aka saukan ma duniya, wanda kuma shine addinin da ya fi kowane addini kawo haɗin kai a duniya. Babu hikima cewa wayancan suna azumin su daban, wayannan suna daban, wayancan suna daban. Suka ce abinda zai fi kawowar ɗayantuwar kalma ta addini shine a ɗauki azumi tare da baki ɗaya. Ɓangaren malamai suka ce a'a, dole a yi amfani da ɓangarora na duniya. Idan ɓangare ɗaya na duniya suka ga wata su ɗauki azumi, su ko ɓangare na ɗaya, na biyu su jira sai in sun ga nasu wata, ɓangare na uku su ma su jira sai in sun ga nasu wata. Wannan ɓangaren yana da alaƙa da kasancewar birane na gabascin duniya da kuma birane na yammacin duniya. Waɗanda suke gabascin duniya suka riga ganin rana gabanin waɗanda suke yamma ko? Akwai bambancin lokaci, time difference. Akwai bambanci na abin da malaman kimiyyar yau suke kira longitude, longitude difference. Tsakanin kowane longitude na 15 degree akwai bambanci 1 hour. To every 15 degree there is difference of 1 hour. So idan aka ci gaba da haka nan, za ka samu wasu birane akwai bambancin awa 24 tsakaninsu. Idan kuwa aka samu wannan bambanci, an samu bambancin kwana ɗaya. Lokacin da a Najeriya kuke bisa mimbari kuna sallar Juma'a, wani zai buga waya, kuna bisa mimbari kuna kuɗubar Juma'a, idan wani ya buga waya a wata ƙasa ya tambayi, sai ce wallahi mu muna nan Alhamis muna sallar magariba. Shin ku idan kuka ga wata a Juma'a kuka aika musu saƙo, su fa Alhamis suke. Idan kuka ɗauki azumin Juma'a za ku waye da gari da shi ne Asabar, su kuma idan suka ɗauka Alhamis za su waye gari da shi ne Juma'a. Anya an yi daidai? Idan kuna 29 ga watan Sha'aban Juma'a, su da ke Alhamis 28 ga watan Sha'aban suke, ba su kai da tara ba don Juma'a ba su yi ba. An gane abin da nake nufi? Don haka idan suka ɗauki azumi, to Sha'aban ɗinsu 28 ya zama February, ya musu 28, bai kai da tara ba. Haka ma wajen aje azumi, idan ku kuka kai da tara, su da takwas suke, saboda akwai bambancin kwana ɗaya tsakanin ku. Idan suka aje azumi kuma, Ramadana ɗinsu 28 days ne. Don haka daruratan duniya bai yiwa a yi aiki tare in ba bagire ɗaya ka haɗu ba. Don shi ne sallah da take a'zamul ibadat, wadda ita ce mafi girman ayyukan musulunci ga baki ɗaya, ba a yin ta a lokaci ɗaya. Kana azahar a Najeriya, wani na can a ƙasar America yana magariba, wani na can a ƙasar China yana sallan kaza, daban-daban kuke yin ta. Bugu da ƙari, azumin ma idan aka dibi titul yaumi, lokacin da kuke kame da baki da rana da azahar, kuna ɗauke da azumi, har yunwa ta fara tafiya ne ko, Wani ya fara kai bai iya wani aiki sai ya kwanta. Idan ka buga waya a America, wani na can sannan sun yi buɗe baki. Ashe shan ruwanku daban-daban kuke yin shi, buɗe bakinku daban-daban ne ko? Sahur ɗinku daban-daban ne, sallolinku daban-daban ne. To haka ma ko azuminku labudda ya kasance daban-daban. An fahimci wannan? Bugu da ƙari, idan muka ɗauki wani misali, za mu tarar da wasu mutane da suke bisa ga wani ɓangare na duniya da muke kira Arctic region. Idan ka tafi extreme north ko kuma extreme south, idan ka yi wannan ɓangaren north ko kuma south, toward South Pole ko kuma toward North Pole, idan ka tafi za ka cimma wani yanayi wanda dare da yini sun bambanta matuƙa. Akwai garin da na bamu misali, magariba suna yi ran 19 ga watan April, 19th of April. Tun 19th of April suka yi sallan magariba, dare ya yi, har yau da nake magana safiya ba ta waye ba, duhun dare ne, kuma safiyar ba za ta waye ba sai on 25th August. An fahimci wannan? Idan ka tafi extreme north, that is at North Pole, ka tsayu, za ka tarar da cewa wata 6 suke cikin dare, wata 6 cikin yini, wata 6 da dare, wata 6 da yini, shekaran guda ta ƙare shi kenan. Kaga hukunce-hukuncensu ba daidai suke da hukunce-hukuncenmu ba. Dole hukunce-hukuncensu su saba, haka Allah ya halicci duniyar shi. Mace mai idda, mijinta ya sake ta, tana so ta yi tsalkinta ta gama ta je ta sake aure, shekara guda ta ga dare ɗaya da yini ɗaya, kwana ɗaya kenan. To yaushe za ta aure kenan? An fahimci wannan? Sannan cikin daren nan ne zai ɗaukar azumi, ya buɗe baki cikin daren, ya sake ɗaukar wani cikin dare, ya buɗe baki cikin dare, ya taya haka nan. Don Ramadana cikin dare zai kama musu har ya ƙare cikin dare. Ya za su nasu azumi? To Allah da ya halicci duniyar ya sanya ta daban-daban. Don haka ni ana wa fahimta zaɓen iktilaful matali ɗin nan lalura ce wadda ba ta da makawa, dole sai an yi dubi gare ta iya matuƙa. Sai dai ni ana wa matsayi ko ban kai in yanke hukunci ga irin matsaloli masu nauyi a ga al'amarin addini ba. Akwai manyan malamai na jiya waɗanda sun yi bayanai, akwai manyan malamai na yau daban-daban daga ɓangarora daban-daban na duniya. Sai dai ni iyakacin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya fahimtar da ni kenan. Ana wa karatun ban gama shan fatiha cikin cokali ba, balle har in buɗe baki in ce zan yi wani hukunci na kaina. Ba ni da hukunci wanda yake na kaina. Wannan abu ne wanda ni na hango, wanda yake lalura ce tabbas, ko malamai su tsaya su yi lura a kanta, su ga abin da ya cancanci su aza al'ummar musulmi a kai ne. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. To a takaicen takaitawa dai, idan ganin wata ya tabbatu, safiya ta waye, watan Ramadana ya kama. Idan ba a ga wata ba kuma fa, safiya ta waye ana cikin Sha'aban, shine 30 ga watan Sha'aban. To ran 30 ga watan Sha'aban ba sai an yi dubin wata ba. Sa'an nan idan ka daga kai 30 ga watan Sha'aban, ba mamaki ka ga wata, saboda watan fa ya fito 29 ga watan Sha'aban, ganin shi ne abu ba. Shi yasa Annabi bai ce in watan ya ƙi fitowa ba, sai ce fa in gumma alaikum, idan aka yi muku giragizai suka lulluɓe muku shi, giragizai ne suka rufe shi suka hana muku ganin shi, amma ya fito. Don haka idan wata ya yi 30, ran 1 ga wata idan kuka dube shi za ku gan shi babba sosai. To matsayin kamar 2 ga wata yake, sai dai ga hukunci za ku ɗauke shi 1 ga wata, saboda haka Annabi ya karanta. An fahimci wannan?
To aka wayi gari 1 ga watan Ramadan, daga bakin lokacin da aka ga wata, shedanun aljannu an ɗaure, an buɗe ƙofofin aljanna, hukunce-hukuncen Ramadana sun shigo. Sai kuma abin da ya shafi hukunce-hukuncen azumin Ramadan, waɗanda suka haɗa da hukunce-hukuncen sahur, hukunce-hukuncen aikace-aikacen da mutane suke aikatawa na yini, kamar ƙwallaye da ake yi a yini ko kalle-kallen ƙwallaye ko fina-finai, waɗanda annabi ya ce mallam ya da ƙaula zur wal amala bihi falaysa lillahi haja ala an yada'a ta'amahu wala sharabahu. Wanda bai bar zancen ƙarya ba, kallon fina-finai, kallon ƙwallo, La Liga, Premier League, Bundesliga, Serie A, Scottish League, Champions League, menene menene, wanda bai bar su ba, wal amala bihi, da aiki irin wannan duka, ko shi ya je ya yi ƙwallon, an fahimci wannan, ko ya je wajen fina-finan, ko kuma a makaranta ya je wajen hira da budurwa, akwai classmate ɗinsu za su zauna ana ba'a ko ana yan firace-firace, wanda bai daina ba, annabi ya ce falaisa lillahi haja, Allah bai da buƙata ala an yada a ta'amahu wala sharabahu, akan ya aje abincin shi ko abin shan shi. Allah bai da buƙata, bi ma'ana ya je ya ci gaba da ci abincin shi, ya ci gaba da sha abincin shi. Ga malaman da suka yi aiki da zahirin hadisin kenan. Akwai hukunce-hukuncen da suka shafi Ramadan har zuwa ga buɗin baki, abin da za a buɗe baki da shi, da kuma hukuncin Ramadana ga matafiyi, yaya matafiyi yake yin azumi, hukuncin mace mai ciki da mace mai shayarwa, hukuncin mara lafiya irin mai ulsa ko rashin lafiyan da ba a tunanin warke ta kusa, hukuncin mara lafiya mai malaria ko kuma wani zazzaɓi a lokacin azumi, hukuncin tsoho wanda ya tsufa tugub-tugub bai iya azumi da makamantansu. Dukkan ne akwai irin wa'yan hukunce-hukuncen da suka shafi Ramadana. To sai dai kuma ga lokaci ya muna karanci, da za a bani mintuna 10 sai in bi sama-sama in ɗan taɓa wasu hukunce-hukunce, da zan yi murna ƙwarai da gaske da haka. Sai ya ambaci matafiya a takaicen takaitawa an kasa su kashi uku. Tafiya wadda ba wahala cikinta, hadisai sun karantar da cewa kana iya aji azumi, sai dai yin azumin shine mafifici. Tafiya wadda yake akwai wahala cikinta, kana iya aji azumi, kana iya yin azumi, sai dai aji azumin shine mafifici. Tafiya wadda yake akwai cutarwa a ciki idan ka yi azumi, to wanda ya azumi mai sabon Allah ne. Su ne annabi ya ce ula'ikal usat, ula'ikal usat, ula'ikal usat. An fahimci wannan? Duk wanda azumi zai iya cutarwa haramun ne ya azumi. Don shi ne malaman lajina suka ce wanda ke turin baro, ɗan baro misali, ya tura baro, ya tura baro, ya wahala, ya gaji, suka ce ya ɗibi abinci ya ci, ya aje abincin ya ci gaba da turin baron shi, in dai har ya kasance lalle lalle rashin ci abincin na iya taɓa lafiyar shi. Bayan sallah sai ya ranka. An fahimci wannan? In bai ci ba ya bari ya faɗi, aka ɗauka aka yi asibiti, yana cikin masu sabon Allah. An gane wannan? Kan haka suka yi magana akan ire-iren waɗanda suke da sana'a mai wahala, lebarori masu ɗaukar siminti, nan suke cin abinci su ciyar da iyalinsu, babu makawa. Suke musu fatawa wadda babu lokacin da zan buɗe fatawar, idan na faɗe ta na wuce zan bar baya da kura, za a yi ta surutai a kai. An fahimci wannan? Don haka a daije a duba, a je kuma a tambayi malamai, fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Da fatar an fahimci wannan. Don haka shi wannan taƙaice shine hukuncin matafiya. Su uku ne. Tafiya mai sauƙi, zan je Gusau cikin jeep, Lafiyayya, ga air condition, ga ƙira'a an kunna, tana tashi a hankali a hankali, to in yi azumin shine mafifici. Amma zan je Legas cikin kila buɗaɗɗen mota, ga iska, ga wahala, kamin a isa Legas ɗin nan na fara ganin mutane biyu uku wanda ke tsaye, sai in kama gani at angle 30 degree. So irin wannan aji azumi shine mafifici, wanda zai kai ga mutum ma ya kwanta sai a mishi fita saboda wahalar azumi. To yin azumi haramun ne. Da fatar an fahimci wannan. Sa'an nan game da mace mai ciki, alhubula, da kuma mace mai shayarwa, waɗanda suna jima kansu tsoron lafiyarsu ko kuma lafiyar abin da suke ɗauke da shi. Mace mai shayarwa tana gudu, tana tsoron rashin cin abincinta ya haifar da ƙarancin nono, wanda ɗan da take shayarwa ko ‘yar da take shayarwa za ta cutu, ko mace mai ciki da take tunanin abin da ke cikin cikinta zai iya samun matsala, ko kuma ita kanta za ta iya samun matsala. To addinin Musulunci addini ne mai sauƙi. Inna haza din yusrun. Annabi ce wanga addini mai sauƙi ne. Walan yushadda dina ahadun illa ghalabahu. Ba wanda yake tsaurara addini sai addini ya rinjaye shi. Za a kai mu ne ce ke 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 ke, ai ko mutuwa kuka yi ku biyu sai kun yi azumin nan, da ke da ɗan duka ba ku yi darajar azumi ba wurin Allah, don haka dole sai kun yi azumi. Wannan fatawa ce ta kuskure. Hakika irin wannan da tsoho wanda yake ya tsufa tugub-tugub bai iya azumi, an fahimci wannan. Sa'an nan da mara lafiya wanda ba a tunanin warkewar shi nan kusa, to za su aji azumi sai su ciyar da miskini. Wa alal ladina yutiqunahu, malamai suka ce kuma Allah ya ce akan waɗanda suna iya su yi azumin, yutiqunahu amami ma'al mushaqqa, tare da wahala da kuma cutar da rayuwa, cutar da lafiya, kamar tsoho ya tsufa tugub-tugub, idan ya yi azumin zai cutar da lafiyar shi, ko mace mai ciki za ta cutar da abin da ke cikin cikinta, ta cutar da kanta da makamantansu. To fidyatun, akwai fansa, ta'amu miskin, za su ciyar da miskini, ba ranka azumin za su yi ba, za su ciyar da miskini ne. An fahimci wannan? Eh, duk da yake wasu malamai na ganin an shafe ayar, ba shafe ayar aka yi kwata-kwata ba. Ayar asali an saukar da ita ne lokacin da an ka fallantar da Ramadana a shekara ta biyu bayan hijira. Sai aka ce wanda ya so ya yi azumi, wanda kuma yana iya yi azumin, wa alal ladina yutiqunahu, kuma ya ji haka ɗaya waye gari yau bai son ya yi azumi, ya ciyar da miskini. An fahimci wannan? To daga baya sai aka ce a'a, wannan option ne an cire shi, dole ka yi azumi. An shafe jama'ar gari masu lafiya, su ba su cikin ayar. Don haka an shafe ɓangaren hukuncin ayar. Hukuncin da aka shafe cikinta shine na ganin dama, sai aka bar mara lafiya da tsofaffi da makamantansu, har yanzu ayar na nan na aiki a kansu. Shine wa allazina yutiquna fidyatun ta'amu miskin, za su ciyar da miskini. Da fatar an fahimci wannan. Mace mai haila, mai al'ada, an fahimta, da kuma matafiyi da mara lafiya kamar wanda yake malaria cikin azumi ko makamancin wannan, to su kuma za su ranka azumin bayan sallah. Fa'iddatun min ayyamin ukhra, za su ranka shi ne a cikin wasu kwanaki na daban. Sai su yi ƙoƙari gabanin shekara ta zagayo su ranka wannan azumin. Aka tambaya shin sun samu su yi azumin taɗawu'i kamar sitta Shawwal da makamantansu gabanin su ranka? Eh, sun samu su yi, tunda an ba su isasshen kwanuka. Zan ba ku misali wanda hankalinku ke iya ɗauka. Kai ne ka ci bashi, aka ce ka biya cikin shekara ɗaya.
Ya nuna danna har shekara ɗaya ta yi ba za ka koma alkhairi ba, ba za ka koma kyauta ba. Za ka iya alkhairi, amma dai da ka'idar cewa fa kai iyakacin ƙoƙari matuƙa ka tabbatar da cewa ka ranka azumin nan, kada ka bari wata shekara ta zo baka ranka ba. Idan ta zo baka ranka ba, ka san kana da laifin rashin rankon. Bayan azumin da ya zo na gaba, ka tabbatar da cewa ka ranka, bashin nan ba zai faɗi ba. An fahimci wannan? Bashin nan na nan a kanka, za ka biya shi kuma ka yi istighfari na kayi sakaci Ramadana ya sake zagayowa baka ranka abin da ake bin ka na Ramadana ba. Da fatar yan uwa musulmi an fahimci wannan. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin 'yan hukunce-hukunce dai masu ɗaura kai game da Ramadan, abin da ya shafi sahur da abin da ya shafi buɗe baki da makamantansu. Wata rana in Allah ya haɗa mu a wani guri za mu yi magana a kansu, domin akwai ilimin kimiyya cikin sahur, kuma akwai ilimin kimiyya cikin buɗe baki. Akwai abintotan da ake buɗe baki da su, akwai kuma kimiyyar da a ciki, kamar dabino misali, wanda wannan dabinon yana kunshe da mai shuga cikin shi ko, wanda wannan shuga kuma wace irin shuga ce? Simple shuga ce, ba ta buƙatar wani digestion. Da ka ci nan take za a yi absorption ta baka energy. Ka lose energy, ka kai marece, kana buƙatar abin da ka ci mai kawo energy kai tsaye. To nan take manzon Allah ya faɗa maka abin da zaka ci wanda zaka samu isasshen energy kai tsaye. Sannan dabino shi kadai ne fruit wanda yake kunshe da mi, wanda yake kunshe da protein cikin shi. Akwai protein cikin shi. An fahimci wannan? Ga dai abubuwan da a cikin shi nan da dama waɗanda babu lokaci yanzu na a tattauna su, sai wata haɗuwa in Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddarce mu da yinta. Ina fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya albarka da alkhairi a cikin rayuwarmu, karatunmu da dukkanin al'amuranmu. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladar shi kuma ya ba mu ikon aiki da shi. Abinda muka faɗa bisa kuskure, Allah Maɗaukakin Sarki ya ganar da mu kuskurenmu, ya gafarta muna, kuma ya ganar da mu gyaran wannan kuskuren da aiki da gyaran. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
You have heard from the lecturer. It is intentional that I failed to describe the lecturer. I believe if he discusses it, you can be able to use your pen and describe the discusser. So, inshallah, there are some questions that Malam is expected to respond to, which are forward in Hausa language, but some are in English. But Malam delivered the lecture in Hausa language, so the questions are expected to be responded in Hausa. And for those who have written their complaints about the deliverance of the lecture, the lecture was expected to be delivered in English language, but due to some factors that Malam has said, was unable to prepare it in English. So we are sorry. It was not meant to disturb you or to cause any problem, but it was the Malam who gave us the order. So we are sorry for that. So the first question read as follows. Assalamu alaikum, Malam. Malam, ka ce idan mutum ya ci ko ya sha da mantuwa ba zai ranka azumi ba. To kuma wasu malamai sun ce idan mutum ya ci da mantuwa sai ya ranka azumi. Malam, ne hukuncin wannan?
Wato ala ayyi halin, komawa zuwa ga karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam shine wajibi ga al'umma. Babu shakka manyan malaman musulunci waɗanda sun wuce arena ko a wulaƙanta su suna da fahimtar idan mutum ya ci ko ya sha da mantuwa zai ranka. To sai dai duk yadda suka kai daraja, suka kai girma da kima a idonmu, ba su kai daraja Annabi Muhammad ba. Duk yadda suka yi ilimi, ba su kai ilimin Annabi Muhammad ba. Haka ma duk yadda muke son su, ba za mu so su kamar Annabi ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu: man akala fi Ramadana nasiyan, wanda ya ci abinci a cikin watan Ramadana nasiya, yana wanda ya manta, Alhalin kasancewar ya yi haka ne a cikin mantuwa, fala qada'a alaihi wala kaffara, babu ranko gare shi kuma babu kaffara. Wannan hadisin Alhakim Abu Abdullahi Naisaburi ya ruwaito shi a littafin shi na Al-Mustadrak ala Sahihaini. Bugu da ƙari, Imamul Muhaddithin, wato Imamul Bukhari da kuma Imamu Muslim, sun zo da hadisi wanda bai keɓance Ramadana ba, ya ce wanda ya mantuwa yana azumi ya ci ko ya sha, innama at'amahu Allahu wa saqahu, Allah ne ya ciyar da shi kuma ya shayar da shi. Arziki ne Allah ke son ya bashi, sai ya bashi shi ta wannan hanyar. Don haka ba sai ya ranka ba, ba kuma sai ya kafara ba. An fahimci wannan? Malamanmu da suka yi waccan fatawar ba za mu zage su ba, ba za mu kushe su ba. Manyanmu ne, sun fi mu ilimi, sun fi mu tsoron Allah, magabatanmu ne. Kullum abin da muka cewa, Ubangiji Allah, kada ka sanya mana kunci ga waɗanda suka gabace mu ga imani. Rabbana la taj'al fi qulubina ghillan lillazina sabaquna bil iman. Don haka kullum fatan muka yi Allah ya musu rahama, Allah ya karɓi aikin su, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta musu. Akwai hukunce-hukunce masu yawa waɗanda gaskiya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗe su, sai dai mu a yau sun zama muna baƙin hukunce-hukunce. Imamu Abu Dawud ya zo da hadisi a littafin shi na Sunan, wanda yake yana tsakaccen abinci sai alfijir ya keto. Idan akwai mu'azzin mai kiran sallah daidai huduwa alfijir, sai ji kiran sallah, gashi ana kiran sallah, alfijir ya hudo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ya bar abincin shi, ya ci gaba da ci sai ya koshi tab, sa'an nan ya dakata. Kun ga wannan hukuncin da yawa daga cikin mu bako ne gare su ko? To amma wa ya karantar? Annabi na faɗin son rai? Annabi na kuskure wajen karantar da mu? Duk abin da ya faɗi wahayi ne da Allah ya mishi, kuma duk abin da Allah ya faɗi shari'a ce. Don haka yan uwa musulmi, sai mu yi ƙoƙari mu gyara. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.
Assalamu alaikum. Sai tambaya ta gaba. Wani ya tambaya ya ce, "Assalamu alaikum. Shi yana wajabta idan an ga wata a cikin garinku ko a cikin jiharku ko a cikin ƙasarku ba tare da sarkin musulmi ko kuma wani mai shugabancin ku ya yi sanarwa ba, ka ɗauki azumi?"
Wato wannan matsala ce mai faɗi mai buƙatar cikakken bayani fi sabilillahi. Ni nukan fassara shi a matsayin ta'addanci lokacin da za a ga wata a faɗa ma shugaba, shugaba ya ƙi aminta da ganin wata, alhali shaidu na shari'a sun tabbatu. Shin shugaban ya fi Annabi Muhammad ne? Tun daga shi tara'an nasu hilala fa akhbartu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam anni ra'aituhu fa sama wa amara an-nasa bi siyamihi. Ba wani dalili shugaba ya zo ya azama kan shi wannan, a bisa gaskiya wannan kuskure ne. Matakin farko kenan. Mataki na biyu, ‘yan uwa musulmi, matsala ce wadda take kawo rarrabuwar kan al'ummar musulmi, wadda nake kira ga malamai labudda su zauna su yi zama wanda yake cikakken zama, hanyar da za su iya kawo ma al'umma warwarewar wannan barakar. Idan dai sun tabbatar da sun ga wata, shugaba bai sanarwa, suna iya su yi sanarwa ko mutane su ɗauki azumi. Akwai malaman da suke da wannan fatawar. Idan ka samu tafsirin Imamul Qurtubi, za ka ji Imamu Malik, wanda ake bugun gaba da cewa Maliki ake yi a nan ko ƙasar Hausa, Imamu Malik yana da wannan fatawar cewa su suna iya ɗaukan azumin su. Duk da yake akwai fatawa ta Lajina a Da'ima lil buhuthi wal ifta cewa as-sawmu yawma yasumu nas wal fitru yawma yaftiru nas, ko cewa shugaba shi yake da mulki ga al'amarin ganin wata da kuma waton ɗaukan azumi da aji azumi.
Idan shugaba ya yi sanarwa a ɗauki azumi, idan shugaba ko bai yi sanarwa ba a ƙi ɗaukar azumi. To wannan magana ce da take buƙatar a yi mata ƙwaƙƙwaran bayani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da ayoyin Ƙur'ani. Akwai buƙatar buɗa ta har jama'a su fahimci mi take nufi, kuma su shugabanni su fahimci mi take nufi. Ba garanti ba ne ga shugaba a ce shikenan ya mallaki haka. Don haka yau yana iya cewa ma ya yi postponing Ramadana sai cikin watan Disamba sa'an na a yi shi. An fahimci wannan? Ba garanti ba ne. Akwai matsaloli da dama da shugaban ke cewa kaza, mutane kuma su ce ba haka ba, ko? Mun sani. Ba zan so in tsawaita wata magana a nan ba saboda ba bagiranta ba ne. Ba bagiranta ba ne, amma akwai irin wannan. Sai dai abin da kurum zan ce, jama'a, ni da ku da saura ga jama'a al'umma ga baki ɗaya mu ji tsoron Allah. Shugabanni da malamai waɗanda suke cikin kwamitin wata da waɗanda ba su ciki, su ma su ji tsoron Allah. Mu san da cewa addinin nan addinin Allah ne muke yi, ba son rayukanmu ba ne. Abinda duk Allah ya ce mu yi, mu yi shi kamar yadda ya ce, kada mu ƙara kuma kada mu rage, idan dai muna son mu samu tsira, idan ko muna son mu samu rahamar Allah. Kada mu mai da addinin nan ya kasance kayan wasa, kwazo ya yi nashi ya wuce, kwazo ya yi nashi tunani ya aza mutane akan abin da yake so. A'a, mu tsaya bisa ga karantarwa ta shari'a. Yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah, shugabanni ku ji tsoron Allah, malamai ku ji tsoron Allah, 'yan kwamitin ganin wata kuma ku ji tsoron Allah. Wassalamu alaikum.
Sai tambaya ta ƙarshe da yake muna da tambayoyi kusan fiye da 40, amma mafi asalin tambayoyin an ansa su lokacin da malam na karatu. Da haka wanda bai je an karanta tambayar shi kana ga kamar an watsar da takardun shi. Tambaya ta ƙarshe, wannan yana tambaya game da asawaki lokacin da mutum ke azumi, ko ɗanɗanon shi yana sa ya kar azumi ko kuma yaya ne?
Asawaki bai kara azumi. Babu shakka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu falalar da ke ga asawaki, ko? Ya ce, laula an ashukka ala ummati la amartuhum bisiwaki ma'a kulli salati. Ba don kada in tsananta ma al'umma ta ba da na hore su da yin asawaki tare da kowace sallah. Wani hadisin kuma gun kowace alwala. Wani hadisin ya zo Annabi idan ya shiga gida da asawaki yake farawa. Idan Annabi zai karatun Alkur'ani kuma yakan yi asawaki. Waɗannan hadisan sun zo ba su keɓe Ramadana ko wani wata wanda ba Ramadana ba. Don haka hadisai ne da suka gami shekara ga baki ɗaya. Abinda ake cewa ko kuma abinda hadisi ya tabbatar na canjin ɗanɗanon bakin mai azumi ya fi ƙamshi a gurin Allah bisa ga almiski. To da yawa muna fassara shi da cewa warin bakin mai azumi. Ba wari ake nufi wannan ba. Abinda ake nufi canjin ɗanɗanon bakin mai azumi. An fahimci wannan? Canjin ɗanɗano ba wari ba. Idan mutum ya yi asawaki wari na tafiya shi ko? Amma canjin ɗanɗanon na baki, ka ji ɗanɗano na miyau, ba abinci, ba zaƙi, ba magi, ba gishiri, ba kaza ba. To irin wannan ɗanɗanon da kake ji ya fi ƙamshi a gurin Allah bisa ga turaren almiski. An fahimci wannan? Don haka wannan bai hana a yi asawaki. Wannan hadisin ko alama bai hana, duk da yake akwai manyan malamai kamar Imamu Shafi'i wanda ke ganin cewa makaruhi ne yin asawaki alhali mutum na azumi. To ala ayya halin dai mafi ingancin magana, kana azumi ko baka azumi duka kana iya yin asawaki. An fahimci wannan? Akwai abubuwa da dama da ake iya yi ga mai azumi. Duk da yake lokaci ya ƙure ba zan ɗebo su ba waɗanda ƙarƙashin hukuncin asawakin suka biyo. Su ma za su iya tayar da ƙura su bar baya ga ƙura. Sai.
Sai dai abin da nake ta ba da shawara ko yaushe, a koma gurin malamai a yi karatu. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu.
Assalamu alaikum. Ga Allah, sannan kuma muna isar da godiyarmu ga malam da samun lokacin da ya yi da amfani da lokacin shi wurin nazari domin ya zo ya mana wannan karatun. Ubangiji Allah ya ƙara maka imani, malam, da kuma ilimi wanda zai amfanar da mutane baki ɗaya. Bayan amsa tambayoyin malam, akwai jawaban da za su biyo baya na shugaban makaranta, wakilin area unit da kuma baban 'yan makaranta. Wanda za mu fara da wakilin area unit ya zo cikin minti 1 ya ɗan taƙaita.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da yake an ce jawabi, so kuma ina ganin duk abin da ya kamata a ce an yi, malam ya riga ya yi. Sai dai a ƙarshe an taɓo wata tambaya wadda malam ya ansa kafin ta ƙarshen nan da yake da aka yi magana kan ganin watan wani wuri ko kuma makamantansu. So ina ganin idan MSS ta nan makaranta za ta iya ƙoƙarin ta ga Professor Aliyu Muhammad Bunza na Jami'ar Usmanu Danfodiyo, ya gabatar da fefa akan matsayin ganin wata ko kuma sanarwar ganin wata na sarkin musulmi a shari'ar musulunci, wanda ya yi fefa mai feji kusan 50 da wani abu akan wannan. Ya yi bayanai da dama masu amfanarwa kan wannan. Ya gabatar da ita ga irin wannan taron da aka yi a Abuja, sannan yau ma ya sake gabatar da ita a makarantar hadda Alƙur'ani a irin wannan taro da aka yi a nan Sokoto. Sai ina ganin idan za a iya gani ne a same ta, ina ganin insha Allah za ta taimaka, sai a yaɗa ma ɗalibai ita. Da fatar Allah ya saka mana da alkhairi kuma shi amfani mu da abin da ke ciki. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah ya saka da alkhairi. Jawabi na gaba shine shugaban makaranta wanda ya samu wakilcin Malam Adamu Argungu. Malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. I stand here before you on behalf of the Provost, College of Nursing and Midwifery, to thank Malam Bashar Ahmad for being here with us to deliver a lecture on the forthcoming Ramadan fast. As you all know, Ramadan is the third of the pillars of Islam. So we thank Malam Bashar for being with us here on this occasion. We hope that God Almighty, in His infinite mercy, will give you the best reward in His rewards. Malam Bashar, we thank you. Thank you.
Masha Allah, that is a remark from the representative of College Provost. Daga ƙarshe zan kira baban makaranta, shine Malam Faruk, domin ya miƙa godiya ta zuwa ga malam wanda an. Assalamu alaikum jama'a. Da yake ai jawabin da aka yi namu na shugaban makaranta kamar ya isa ma kowa, amma gaskiya muna son mu ƙara jinjina godiyarmu ga madaukakin sarki Allah da ya kaddare mu muka halarci wannan kaɗarwa wadda Malam Bashir, ko don ce Dakta Malam Bashir ya muna. Don wannan kusan in ce ya taɓo abubuwa da yawa. Kila duk wanda ke ɗalibi ne ya riga ya gano an taɓo GIT, an taɓo metabolism, an taɓo duka su ne. Wanda yake za ku ga cewa hikimar kimiyya kenan cikin addinin musulunci, wanda yake ba a bambanta su. Da fatar insha Allah cikin yardar Ubangiji za mu ƙoƙari mu ƙara ja Malam Bashir cikin wannan makaranta, saboda ba za a yi ka bambanta addinin musulunci da kimiyya. Haɗe suke kuma tare suke tafiya, wanda yake na imani insha Allah Malam Bashir zai zama a babban malami ga wannan karatu da muke yi insha
Insha Allah. Da fatan cikin ɗan lokaci Malam Bashir zai ƙoƙari ya amsa gayyatar mu idan mun kira shi saboda wannan karatu mai alfarma za mu ci gaba. Don haka a madadin hukumar makaranta da dukkan ɗalibai, ina godiya ta musamman ga Malam Bashir da duk waɗanda suka amsa gayyatar wannan karatu da aka yi. Da a ce kila an shirya wannan karatun da safe ne, da abin ya wuce haka. Amma dai alhamdulillah, Allah ya sa abin da aka yi ya sa ya zama fa'ida gare mu, ya zama sanadin tsira gare mu.
That was the closing remark from the father of the school, in person of Alhaji Faruku Abubakar Wurno. Lastly, I want to advert one textbook titled Nursing Care in Contemporary Nigeria, An Islamic Perspective. The book is on sale at the cost of 600 naira. So if you need a copy, you can contact Amir and have your copy. So, فسبحانك اللهم وبحمدك وأشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. Thank you.